ومن والاه، بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da wannan karatu da muke yi na wannan dawa da muke gabatarwa a wannan masallaci na Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab ibn Abdullah, a wannan masallaci da ke nan Shawata, ko wannan markazi, markazu Uthman ibn Affan, wai markazul Khulafa Rashidi da ke nan Shawata Phase 2, wanda dai kun san dama kusan zaman da muka yi ɗazu, wannan kusan za mu ci gaba ne. Mun karanta abin da ya shafi ahammiyatu, kafin sa mun karanta wani abu. So yanzu kai tsaye za mu ci gaba da shafi ta'riful illa fil lugha. Wanda suke bibiyar mu online page ɗin mu, mun yi kusan zama uku, abin ya kasa. Mala Ibrahim ya dan daga ne, dama shi ke ɗauka. Za ku ɗauki nan sai ku saka? To insha Allah ba dai. Za mu tashi abin da shafi ta'ariful illati fil lugha. Wannan abu ya kusan mun karanta su ko? To shikenan. Ta'ariful illati fil lugha. Wato shi yasa wannan speaker illa ta shafe ta. Kaga za a yi definition ne da ma na illa. Kaga ta tashi da kyau dai ta tashi. Bi ma'ana yayi jaa lafzu al-illati ma jam'uhu fi ilalin kas-sidrati, ay min illa wa huwa dhaka al-marad qiyasuhu al-mu'all idh ya'tarid, والثاني ذاك الحدث المشغل قياسه المعلول لا المعلل، سمي معلولا إذا لأنه يشغل بال كل من يبحثه، وقد يجي ثالثة من العلل بالفتح من عل وليس من أعل، فالشرب بعد الشرب لا كالمؤتلي، يعني فقيسه من المعلل. قالوا لأن في إعادة النظر تكشف بالتحقيق إلة الخبر. إيه. Wallahi wannan shine karatu tsakanin da Allah, ba wani illatul habar ba, illatul habar lafiya lau. Ta'riful illati fi lugha. Dan wannan shi at-ta'rif shine meaning, shine definition. Me had ma'ana ta al'illa a harshen Larabci? Galibi duk abin da ka gan shi mustalahinsa yana da alaƙa da maza lugarsa. Duk wani mustalahi galibi za ka ga yana alaƙa da maza lugarsa. Ka wani istilah ko ne mustalahi. Idan ka ce al-izhar, izhar ne ake yi ayo. An ce al-idgham shine ake yi. Ko ba za ga ai wani abu ne ke shiga cikin wani mutaqaribain ko mutamathilain ko mutajalis. Ya ka ce kawai me ko wani fanni za ga in ka ce usul fiqh, ka ce istishab, istishab, za ga istishab din yana da alaka da wani al-qiyas, qiyas ne ake mun gane fil lugha. So wannan ta'riful illati fil lugha. Na'am. Bi ma'ana yayi jaa lafzul illati, da ma'ana biyu ne lafazi na illa ya zo. Ma jam'uhu fi ilal, ga ma'ana ta farko, akwai wanda yake jam'insa ilal ne, akwai illa wanda take jam'insa maza ilal, kasidrati, kamar sidra. As-sidra jam'in ta maza as-sidra, as-sidru. Fi'ila jam'in ta fi'al. To akwai wanda yake shi a jam'in sa illa ce, amma jam'in sa ilal ne, kamar as-sidra da ma as-sidra. Illa jam'in ta maza ilal. To.
To wannan ainihin u'illa shi daga lafazi ne na u'illa, wato an sa masa rashin lafiya. Me u'illa? Wa huwa dhaka al-marad, shine wancan rashin lafiya. Wato u'illa shine al-marad, rashin lafiya. Qiyasuhu, to idan wannan ne a larabce kiyasin sa ismul fa'il nasa al-mu'allu zai kasance al-mu'all idh ya'taridu, lokacin da yake bajewowa, lokacin da yake gittowa. Mun ga da haka kaga mun ce al'illa tana da ma'ana biyu a lugha, duk da za mu ga akwai ma'ana ta uku ma, wa qad yaji thalithatan min al'alam bil fath. Haka akwai kusan ma'ana uku. To na farko shine akwai illa da jam'in ta ba za ilal, saboda akwai zaka iya ga kalma ɗaya ce, amma idan ma'anar ta kaza jam'in ta kaza, idan ma'anar ta kaza jam'in ta kaza. Cikin littafin Lamiyatul Asma da muka yi tatimma ta Lamiyatul Af'al ta Ibn Malik, yana cikin fada mu da ban fada muku biyar ko aghradu ta'lif. To daga ciki akwai tatmimu naqis. Na ga su kuna ta rubuta, to shine muka yi tatmimu naqis, shine abin da yake a kammala abin da ya kamata a kammala. Tasriful af'al sai ai ma asma. Na'am. To za ga mun kawo abin da shafi fa'ila da fu'ala. Kana ganin kalmomi wasu lokuta a iri ɗaya ne amma jami'in su ya bambanta, ko kuma ba iri ɗaya ba ne amma jami'in su iri ɗaya ne. Mun gani? To sai sa jami'i yana da muhimmanci. Jam'i kai tsaye za a gane cewa okay daga kaza ne. Mun gani? Misali mun zo babin fa'ila. Fa'ila mun kawo cewa na zuwa kan fa'a'il, mun kawo kana'isu. Za ka ce kanisa, ka ce maza kana'is. To kuma mun kawo babin fu'ala, cewa fu'ala jami'in sana zuwa kan fa'a'il shi ba. Don haka nan za ka kana'is, can ma za ka kana'is. Amma wancan na farko wanda ke babu fa'ila shi kanisa ne wa kana'is. Amma wanda ke babin fu'ala kunasa ne, jam'uhu madha kana'is. Mun gani? To jam'i na da muhimmanci sosai. Shi yasa ga larabci wasu lokuta ana son bambanta kalmomi. Kawai za a ce na farko wanda jam'in sa kaza ne. Mun gani? Na'am. Da haka wannan kaga maza bi ma'ana yayi ja'a lafzu illati, wato da ma'ana biyu ne lafazi na illa ya zo. Ma jam'uhu fi ilalin kasidrati, akwai wanda jam'in sa a cikin ilal yake. Illa sai a ce mai jam'in ta, sai a ce ilal. Kasidrati kamar sidra, ماذا السدرة sai a ce ماذا السدر. To idan wannan ne zai kasance me fa'ilinsa? Me fa'ilinsa? Daga wani fi'il aka tsago shi kenan. Idan wannan ne illa bi ma'ana mai jam'in ilal, to min u'illa, daga lafazin u'illa fulan aka samu shi. U'illa fulan wato an baya da lafiya kawai shine u'illa fulan. Kaga suna cikin fi'ilai da ana gina su lil majhul ko yaushe irin waɗannan fi'ilai. Baka cewa a'alla fulan, baka cewa a'alla fulan. Ai duk wanda ka gani da ciwo sa masa aka yi. Na sha faɗa muku ko wancan lokaci na faɗa muku, suna nan da yawa inda su da'iman ana bina'in su lil majhul. A'alla shine asali, ya yi rashin lafiya, amma ba cewa sai ce u'illa, an samu sa rashin lafiya. Ko shi haka kalmar ke zo. Tufiya baka cewa tawaffa, baka cewa tawaffa. Duk wanda ka gani lahira kai shi aka yi, alaga fata ba Allah, duk wanda ka gani kai shi aka yi. Amma mutum da yana ji yana gani, to sai da ku da ba a kiyasi da su. Inda ka gani lahira ka tabbata kai ne aka a wallahi ban tashi ba yanzu a ba kai ana mutum vision 2050 yauwa, kai ka san lissafin, ka san lissafin ya san. Ka gani? To baka cewa tawaffa, misalin da malamin sarwa, baka cewa tawaffa fulan, sai ka ce tuwfiya fulan. Baka cewa almutawaffi, sai dai ka ce malam almutawaffa. Baka cewa almutawaffi, almutawaffiya, sai da almutawaffat.
Tuwfiyat baka cewa tawaffayat haka. In su ustushhida ba cewa istashhada. Uniya bi kaza baka cewa ana bi kaza, ya himmantu da kaza, sai dai uniya bi kaza. Suna nan da yawa. To a cikin su akwai maza irin wannan. Ainihin u'illa, an samu shi ne daga u'illa, wa huwa dhaka al-marad, to shine rashin lafiya kenan. Ma'ana ta farko shine illa mai ma'anar maza al-marad. Al-marad jam'in sa shine al-ilal. To idan haka ne daga u'illa ne, u'illa fulan, idan ana so a ce shi ma lafiya ne, u'illa za a ce fa huwa mu'all. U'illa fulan yu'allu, ana sa masa rashin lafiya, fa huwa mu'allun. Dama wannan kaida ce ta larabci yauwa. U'illa fulan yu'allu fa huwa mu'allun. Da haka bisa ga wannan abin da ya fi cancanta sai a ce hadha hadithun mu'all. Kenan duk wanda kaga ya ce hadha hadithun mu'all ga ma'ana ta lugha daga al-marad, wannan ita ce ma'ana wadda tafi kowace cancanta cikin ma'ani. Ba wata siga da tafi cancanta kamar wannan. Na بمعنيين جاء لفظ العلة ما جمعه في علل كالسدرة، أي منه علة، وهو ذاك المرض، شيني وانت ماشي اللافية. قياسه المعلم، قياس سكينا، قياس المفعول فاعل ليس المعل، زي كسنشي معل إذ يعترض، lokacin da yake bajewowa, lokacin da yake gittowa, lokacin da kalmar take zuwa, in dai daga wannan ne, to qiyasin alfa'il al-maf'ul ko al-maf'ul ko al-maf'ul ne wannan al-maf'ul sai ce al-mu'all, fa huwa mu'all, wanda aka samu rashin lafiya. Wadih wadih. Inda al-fa'il ne sai ce fa huwa mu'il, za a ce mu'il, za a ce bisa ƙa'idar da muka faɗi baya mu'al za a ce. Da haka da fa'il da maf'ul duka ɗaya ne. Mu'al za ka ce, tunda baka cewa a Allah sai ka ce o'illa, to ba za ka ce mu'il ba, sai ka ce mu'al. Mun gani? Eh, da haka za ka ce. Na?
Misali ba shi ya kansa da kansa.
Eh, kamar kaka ban ji abin da ke
Ma'ana da aka ce mu'allim zai zanto saboda illar ba wai shi ya samu wa kansa ba, malamai ne suka yi bincike suka samu masa.
Suka sa masa? Eh, ai ina ma maganar wannan kawai harshen larabci. Haka fil lugha, harshen larabci haka yake. Eh, da harshen larabci kawai tana cikin wanda tubna lil majhul. Idan aka ce wato haka ka ji larabawa suna faɗa, abinda aka ji larabawa haka suke faɗa, to abinda al-lughatul fusha ita ce ma haddan al-lughatul fusha wannan tana da wata Ibn Malik, wal lughatul mashru'atul fusha la'al kama alla alla ana cewa Allah, amma wal lughatul mashru'atul fusha la'al, lugha mashru'a fusha ita ce ma la'alla, saboda duk larabawa haka za su amfani da shi galibi, ita ce lugha ta alqur'ani. La'alli attali ila la'alli attali ila ilahi Musa, la'alli arji'u ila an-nas, da sauran suna ga su. Mun gani? Don haka sandin larabci shi ne wannan. Ka san ko ga turanci akwai wannan, akwai turanci wanda ke phonative suke cewa, akwai wanda kuma phonon-native. Ko ga dictionary suna bambantawa, ana faɗa haka, amma wannan ga native, wannan kuma for non-native. Ka gani? Akwai yin shi. So kai matsayinka na wanda ba balarabe ba da zaka ce a Allah la ma'uzai ce la ce ba iya lafiyan zai ke koyi, amma kai ma ka bayyana ne matsayin wanda ya larabci ba ka cewa a Allah, sai da wai. Saboda haka za sumi'a min al-arab, kada mu shiga da yau. Almuhim dai zaka ce mu'all, almuhim da ismu maf'ul da mu ko al-mu'all, hada hadithun mu'all, wanda yake mai illa kenan. Mun gane ko? Idh ya'taridu.
Mun ji ma'ana ta ɗaya? Wasani, ma'ana ta biyu, zaka alhadathul mushaghil, shine wancan abin da ya faru, almushaghil, mai shagaltawa. Idan haka ne ma'anar illa, to qiyasu, abin da zai zan qiyasi na ismul maf'ul, za ce al-ma'lul. Al-ma'lul za a ce, lal mu'allal ba al-mu'allal ba. Saboda suna cewa anan za a ce al-mu'allal, al-ma'lul za a ce. Illa tana ɗaukar mai al-hadath al-mushaggil. Mun yi da kai cewa za mu haɗa a masallaci ƙarfe 4 saboda muna da karatu. Ƙarfe 4 ta yi sai ban ganka ba. Sai in tambaye ka, mal illatu fi adami maji'ik, ay mal hadath al mushaghil alladhi shaghalak baka zo ba an al maji'? Ba kaga illa ma'anata nan ma al hadath al mushaghil. والثاني, to idan kasance al hadath al mushaghil ne a larabci za a ce rajulun ma'lum, wato shine mashghul. Rajulun maza? Mashghul shine ma'lum. والثاني ذاك الحدث المشغل قياسه المعلوم، قياس sai kasance maza ma'lum, lal mu'allal ba mu'allal ba. Sumiya ma'lulan. To dan me ake cewa al hadith, hadisin da yake da illa, ake ce mishi hada hadithun ma'lul? In muka duba ma'ana ta lugha, tuna al hadath ne al mushaggil. To sumiya ma'lulan, an ce masa ma'lul ne idan kenan li'annahu yashghalu bala kulli man yabhathu, yana shagaltar da tunani da ƙwaƙwalwa na dukkanin mai bincike kan illa. Dukkanin wanda yake bincike kan illa, to hankalinsa duka yana a can ga wannan hadisi. Kuma idan ya zauna, zuhuninsa zai yawa, saboda kwakwalwar za ta yi process, za ta ta process, ya tuna kaza, a leko kaza, ya duba wancan babi, ya duba wancan, ko da a ƙwaƙwalwa ne. Shi illa, idan kana bahasi game da illa, duk wani ɓangare na ilimin hadisi sai ya faɗo cikin hadisi. Shi yasa illa daga cikin amfanin sanin ilmul illa, wato al-maidanul amali li tatbiqi al-qawa'id al-hadithiyya, wato fage ne mai kyau na ka ɗabbaka duk abin da ka sani na ilimin hadisi. Komai zai faru, tadlis da duk abin da ka karanta za su iya faru a cikin. To kaga wanda zai bincike game da alhadith al-mu'allal, ya aza a faifai a gabansa zai bincike. So na kansa zai processing abubuwa a lokaci ɗaya, ya hango wancan, ya duba rijal, ya duba gefen an'ana da ka'idojinta da malansa ya ginda, ya duba gefen tadlis, ya duba gefen al-ihsan, ya duba gefen abubuwa da yawa, a tabaqat, abubuwa da yawa, da tarihul wafayat, da mai abubuwa da yawa da ya tango. Mun gani? To kaga kenan ce masa ma'lul, suka ce maza li'annahu yashghalu bala kulli man yabhathu, domin na shagaltar da bal. Albal shine tunani. Aka ce zuciya saboda kusan zuciya ta ce mahallul fikr. Shi ce mahallul fikr. Me hujja ka cewa da zuciya ake tunani? Bismillah. Me hujja ka? Eh, lahum qulubun la yafqahun, la yafqahun, ba su fahimta, ba sa tunani da su. Da haka mahallul fikri shine ba alqalb. Ba da kai ake tunani ba, da zuciya ake tunani. Na'am. Yashghalu bal, to dan shi albal ana cewa zuciya, amma dai asali tunani na zuciya. Mun gane nan inda akwai lokaci na ba ku ta fa'ida, amma dai sai wata ran za mu ta wata da na ba ku ta fa'ida wajen inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ul. Inna sam'a sam wal basar gani, sai ka ce wal fu'ad. Me al fu'ad? Ba shine al fu'ad. Tunanin da zuciya ke, inda fu'ad shine zuciya, da Allah zai cewa innal sam'a da innal udhuna ne shi.
Innal udhuna wal ayna wal fu'ad. A duk yana faɗin ayyukan su da suke yi. Inna sam'a aikin udhun, wal basara aikin malam, al fu'ad aikin zuciya. Na a kai da Allah mun yi wannan, wallahi wallahi za ku ci kabba. Eh, a dan yaka ai haka sai ai kabba za ku sa ku. Mun yi wannan da yau mu yan 2000 ne ai. Yashghalu bala kulli man yabhathuhu, yana shagaltar da tunanin dukkanin wanda ke bincike a kansa. Jama'a, mun ga ta biyu da haka, mana illa ta biyu, wasu ka ce al'illa ɗin nan ma'anarta shine al-hadath al-mushaggil. Kenan ya za a cewa don suke cewa al-hadith al-ma'lum? Sun ka ce al-hadath al-mushaggil saboda suka ce duk wanda ke bincike kan illa, to wannan yakan tafi da dukkanin tunaninsa. Mun gane haka ne? Eh, zaka magana sai mun shiga ciki. Eh, zaka sai an tafi gaba. To idan haka ne, kiyasin sai zai kasance za a ce wannan hal hadithun ma'lum, saboda ga larabci idan za a ce wannan wato ya shagala, in dai da lafazin illa ne, to Laraba ma'lum suke ce. Mun gane ko? Na tafaddal.
Ina so kamar wani mutum kamar a ce ana marking ɗin exams.
Eh.
Idan mutum yana kallon errors, yana marking ya ga kuskure wani
Eh.
za ka ga mutum irin yadda yake zama busy.
Yanda yake zama busy, saboda nan kana so ka tantance wani abu ne, wannan just marking. Eh, musamman inda ana so a fidda overall haka, so ake ya same ka. Eh, saboda sai ka rasa wanda zaka ɗagawa cikin su. Wannan ya iya rubutu, definition ɗin sun fi kyau, amma wancan ya fi shi explanations, wancan ƙwaya ya fi shi kula da alamomin rubutu, paragraphin da abubuwa da yawa in ka zai buga kaga. To kaga wanda ya san illa shi fa bidar tabaq mun ji wattila wa idrakan li maratib wa. To ko sun yi musu makin kadai maratib wa, a cikin duka lokacin zaka yi wannan aiki, akwai aiki wannan kadai ya shiga aiki. To wannan iya bai kai 10% ba na aikin da zaka yi a hadisi da idrakan li maratib wa. Ta akwai aiki ko akwai aiki walla. سمي معلولا إذن لأنه يشغل بال كل من يبحثه. وقد يجي ثالثة من العلل بالفتح من عل وليس من أعل. وقد يجي سوديوا يكي زي كيوا يكي زوا ثالثة أكون أكما ينادى معناته أكو من العلل دقا لفظ العلل، العلل بالفتح، ده فتح بقى العلل بقى daga lafazin al'alal wanda Ibn Malik ya faɗa ko allahu alala, allahu alala. Mun gane allahu ya'ulluhu alalan shine ya kunkuma masa sha, ya kunkuma masa sha. Kun san ka san malamin gaisi ya sa abinda ka suna ta dariya. Wato ka san malamin gaisi ba wannan dawa da muka ta Bauchi da wayanda suka je da wayanda suka yi sun san shari'ar da ya wajen nan ko? Eh, na'am, na'am. A Fatima mahlan بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صومي فأجملي، وإن تك قد ساءتك مني خليقة فصلي ثيابي عن ثيابك تنسلي، أغراك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمري القلب يفعلي، وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشاب قلب مقتل. Ina ne? Ina bago? Eh, to fa qultu laha ko si wa aki wa yawma dakhaltu kina wa yawma dakhaltu al-khidra khidra unayzati فقالت لك الويلات إنك موجد، تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعي يمرأ القيس فانزلي. فقلت لها حبا كنكم والله سي وأرخي زمامه ولا تبعديني عن جناك المعلل. Kai karatu yayi ba malam komai ga karanta karatu yayi da eh ai wato malam Qais ka yayi eh yayi karatu yana da faɗi malam, ba akwai karatun ilal to kuma akwai karatun Karatu yana da faɗi. Shi yasa mun ba ma yadda ana taba al-imam al-allama ad-dawak al-faham shaykhul, sai ka dai wakafi na kaka ce islam, shaykhul والشعار الشيخ أم القيس ابن حجر الكندي. Ilimi yana da yawa. Akwai shaykhul islam, akwai shaykhul shaykh. To shine kaga, to kaga idan daga alal ne, dama akwai al'allu, akwai annahal. Al'allu sha na farko, annahal sha na biyu. Wai suna cewa jinjiri da an haife shi, kama mamma da yake na farko, wani shi ake ce ma annahal, wanda likitoci ke ta faɗin cewa akwai menene wannan yellow, me suke ce masa, wannan wanda yana ƙarfafa immune system na yaro. Duk yawon da bai samu wannan nono na farko ba, saboda mamman za ga yana da fidda wani yellow yellow kala. To wannan ba abin ba wata allura da za a yi ma yaro daga baya ta wadda za ta ba shi immunity kamar wannan. Ka gani? To wannan sha na farko shi ce ma annahal. To duka sha na biyu da zai da na uku da na biyu shi ake ce ma kunkuma masha, shi ake ce ma al'allu yu'allu bihi mudh kana tiflan wa yunhalu. Wani sha'i ya ce: ala allilani, ala allilani qabla nawhin nawa'ihi wa qabla irtiqa'in nafsi bayna aljawanihi. To wannan shine da kunkuma mace. Almuhim, malam ya ce, wai ba malam ba ne ba, na manta. Wa qad yaji, so da yake zuwa thalithatan, a kawo na uku, min al'alal, daga lafazi na al'alal, bil fathi, da fata, ko kada ka ce ilal, da mana cewa allahu, ko a ce allatuhu, ta'ulluhu, alalan. Haka idan kai ne zaka shayar da mai gidanka giya ga lokacin Laraba, sai a ce allahu ya'ulluhu alalan. To min al'alal, daga lafazi na al'alal shine masdari, bil fathi, da fatha, kada ka ce ilal, ka sai ka hada shi da wancan aiki ta karatu. Min alla, sai kasance lafazin daga Allah aka samu shi, walaysa min u'il, shi kuma ba daga u'illa ba ne. Mun gani daga allahu ya ulluhu ne. To me ma'anar wannan? Fashubu ba'da shubi, wato sha bayan sha, a kwankwada, a sake kwankwadawa. Lakal mu'tali, yani ba tamkar wanda ke tsakaitawa ba, ke takaitawa a shansa ba. Ya'ani wannan shi yake nufi. Abin ya wajen ya bai ka ko lakal mu'tali, yani wato ka sha, ka sake sha, ka sake sha, ai ta sha. Lakal mu'tali, ba kamar mai takaitawa ba, mai batun tsayawa ba. Ya'ani wannan yake nufi. Fa qaisuhu, kenan qiyasin sa shi ismul maf'ul ɗinsa min al mu'allal zai kasance ma mu'allal. Da haka allahu ya'ulluhu alalan fa huwa mu'allal, shi wanda ake kunkuma mashali. Wala tubaidini min janaki an janaki al mu'allal. Na'am. Qalu, suka ce, aka ce to ku da kuka ce a ba mu'all ake cewa ba, sannan ba ma'lul ake cewa ba, kuka ce mu'allal ake cewa, to me wajahi ga lugha? Me wajahi ga lugha? Dan me za a ce mishi mu'allal, tunda mu'allal shine wanda ake kunkuma masa? Qalu, suka ce li anna fi i'adati an-nazar tukshafu bit tahqiqi illat al-khabar, illat al-khabar. Suka ce li anna, domin fi i'adati an-nazar, ta hanyar komawa dubi, a duba yau hadisi abin bai bayyana ba dai, a sake wuce a gobe da safe a duba, bai bayyana ba, da wani a sake dubawa, ba ta bayyana ba, da dare a sake dubawa, cikin dare a sake dubawa, a yi kwana 2, kwana 3, a yi wata da watanni ana yi. Kaga sai an ta alal, ana ta maimaitawa. Sai to shine wajihinmu na lokaci. Qalu, suka ce li anna fi i'adati an-nazar, domin ta hanyar i'ada ta konkoma an-nazar, dubi da sauke gilashi ana maisuwa, tukshafu, ake iya bayyanar da illatul khabar, illa ta hadithi, bi tahqiq, bisa tahqiqi.
Yanzu in ka tabbatar da cewa illa ta hadisi ta bayyana, lalle ta bayyana. Idan za ka bayyana da illa bi tahqiq, a wannan ai kana da aiki, za ka yi ta dubawa ne, ka yi ta dubawa, ka ce ga illa ta hadisi, malamai su zo su duba su ce eh haka ne, a wannan za ka yi ta dubawa ne. Mun gane jama'a? Dan haka kaga ashe da kowane suna aka kirayi hadisin da ke da illa duka ya inganta min an-nahiyati al-lughawiyya. Idan ka ce al-mu'all ya inganta, idan ka ce al-ma'lul ya inganta, idan ka ce al-mu'allal ya inganta. Duka karatukan da muke mun karanta cikakken tsari na ilmul hadith har da ƙari. To duka wannan karatun da zaka bi shi kakaf, zaka ji akwai wasu bayanai da nake yi na maimaitawa ana cewa kawai wanda ya inganta shine al-mu'all. Al-mu'all kada ya inganta min an-nahiyati al-lughawiyya. Da sai da na zo rubuta littafin nan na ilm, tunda kullum kana advance ne shi, sai na ga shi sun inganta ga lugha. Tun da muka karanta Baiquniya, muka yi Misbah wa muka Alfiyatul Iraqi, As-Suyuti, zaka ji ina maimaita wa'annan bayani. Mun yi dawa ta Albaiquniya, tana cikin dawa ta mafi muhimmanci a Gusau muka yi ta, muhimma jiddan. Karatu ne kowane mataki yake yana daidai insha Allah. Ko yanzu ka fara yana daidai ka, in tsakiya yake, in ma sama yake, saboda akwai nufi lokaci lokaci. So shi ma zaka ji na maimaita wannan. Mun yi dawa ta Nukhbatul Fikr a Sokoto, a majalisin mai shirya ta a Sokoto, masallacin mu na Asudais, shi ma zaka ji na maimaita wannan bayani. Mun yi dawa ta Alfiyatul Iraqi a Zaria, zaka ji the same thing na maimaita wannan bayani. So amma wannan shine update. Wannan shine update. Da malaman hadisi abin da suke cewa, Al-Hafiz al-Iraqi da ya zo cikin alfiyarsa cewa yi wa sammi ma bi illatin mashmulu mu'allalan wa la taqul ma'lul. Yace duk hadisin da ya tattau kan illa kace masa hada hadithun mu'allal, ya ce kada ka ce ma'lul, ko da ka gane cewa ma'lul ya sa lugha. Duk da cewa malaman hadisi yanzu littafin da muka bari na misali littafin da aka tattawa na ilal na Imam Ahmad na su Abu Zur'a Tawazi, ka gani ilal na Abi Zur'a Tawazi, ilal na Abi Hatim Razi, ilal na Ad-Daraqutni, duka wannan littafai za ka suna cewa hada hadithun mu'allal ko hada hadithun ma'lul ko mu'allal. Shi ne da yana cewa abin da ya dace da lugha shine ka ce mu'allal, kada ka ce ma'lul. Mu'allal shi ya dace da lugha. Amma ni da na zo karatu ta lafiya na ce to wannan da malai ce bai dace da lugha ba, lalle bai dace da lugha, bai dace da lugha, saboda ma'lul wannan ce ma'anarsa, ko kasance ma'anarsa abu mai sanyi. Za mu karanta dawa idan markazi sun shirya dawa mu ta bani su'ad bani su'ad fa qalbi majhul mutayyiman faha تمقبول وسعد غداة البين إذا رحلوا إلا أغن غدير الطرف مكحول فمقبلة زمن براح معلول، براح معلول. Wanda yake mai sanyi shine ma'anar ma'lul. Ta bai dace da lugha, bai dace da ma'ana ta lugha. To in kace ko mu'allal, nake cewa to ko wanda malai ya faɗi shi ba bai inganta ba. Wasami ma bi illatin mashmulu mu'allal, ka ce masi mu'allal amma kada ka ce mu'allal. To shi ma mu'allal a wancan karatu nake faɗa cewa bai inganta ba, saboda abin da yake mu'allal wannan baiti na mada na Imru'ul Qais, al-mu'allal shine wanda ake kunkuma mu shafin kuma bai da ma'ana da alma'ana istilahi. Su kuma malamai sun yi tsayin su kan cewa duka ba su inganta ba. Sai Ibn Salah, su wane su wane duk sun tsayin su, al-Imam Nawawi sun ce duka ba su inganta ba. Akwai As-Suyuti, abin da ya inganta kawai shine mu'all. Zamu ga wata Suyuti a gaba, mu'all yake ce to shi ya dace da lokaci. To amma sai bincike ya bayyana daga baya, ina ga wanda na fara gani ya wannan shine Tawjihu an-Nazar, Tawjihu an-Nazar ila Usul Ahli al-Athar na Sheikh Tahi Al-Jazairi, wanda na sha faɗa mana cewa littafai mafi kyau na mustalah da aka rubuta qadiman wa hadithan littafi biyu.
Na farko shine tadribu rawi qadima. Misali za mu ce qadima, mun wani mutaakhir tajawuzan yani. Mafi kyau ba za ka samu littafi na mustalah ba mafi gamewa kamar tadribu rawi. Ka samu tadribu rawi, Allah gafarta ma, ka lizimce shi. Na magabata, na malaman zamani, ba kamar littafin Tahi Aljazai, Tawjihun Nazar, mujalladi 2. Duk da cewa wasu mabahith da ya ta kawowa aqrab ila al-usul, ila usul al-fiqh, sun fi kusa da usul al-fiqh bisa ga maza wannan. To a ciki sai ya zo babin al-mu'all, yake cewa malamai suna ta ba cewa ma'lul, ba a cewa mu'allal. Yake cewa duk sai inganta ga lokacin. Yace saboda al-Jawhari cikin qamusinsa as-Sihah da Qutrub cikin littafinsa Fa'altu wa Af'altu duka sun kawo cewa a ismul maf'ul na daga illa, ko da da ma'anar rashin lafiya ne ba, to ya inganta ana cewa ma'lul, wana cewa mu'allal. Sumi min al-arab, an ji wasu Laraba suna faɗin wannan, sai dai wannan bai yawaita ba ne cikin Laraba. Mun gane? To ka magana ta kai. Sannan abin da muka faɗa a nan, kaga ya inganta dai cewa maza ana faɗa. Dan haka duk wanda ka faɗa ya inganta. Kuma za ka ga misali Ibnu Hajar, ai mun faɗa ko? Ai za ka yi mamaki, Ibnu Hajar ba ɗalibin Al-Hafiz al-Iraqi ba ne. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce wa sami ma bi illati mashmulu mu'allal wa la taqul ma'lul. A mun faɗi Ibnu Hajar mai sunan littafin sa Az-Zahaw al-Matlul fi al-Khabar al-Ma'lum. To kaga ya karanta ta ga malamin sa ai ko? So ba zai yi saka ma littafin sa wannan suna in ba yana da hujja ta lugha ba, wanda shi ba shawata ya karanta ga malamin sa. Almuhim dai duka wannan sun inganta bisa ga dalilan da aka kawo a nan a taƙaice. Na don haka lughatul abyat yashghalu balahu qalbahu wa tafkirahu. Sai da kawo guda biyu kawai a huta ko? Wato yana shagaltar da zuciyarsa da tunaninsa, shikenan. Yabhathuhu, yabhathu anhu. Dan wannan jaizi ne ga Larabci ko me Ibn Malik ya ce wajen المتصل da المنفصل، الضمير المتصل da المنفصل. وباختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى، وباختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل. Wato bisa ga ikhtiyar, bisa ga zaɓin, ba zai yi ka zo da ad-damir al-muttasil ba idan dai zai yi ka zo da munfasil bisa ga zaɓi. Shine wanda yake rubutu a zube, amma wanda yake kan wazan baya da zaɓi. Dan haka shi ad-damir wanda yake munfasili ne yana mai da shi muttasili ne, munfasili ne yana mai da shi muttasili. Ya bahasu, ba ka cewa ya bahasu, sai ka ce ya bahasu anhu. Ka gani? Wa ma liya illa audu iyyahu nasir illa kadayyahu. Wannan shawahid da suke ba su. Na'am. Yabhathuhu shine yabhathu anhu. Al-mu'tali alladhi yata'anna fi amali, shine wanda ke bibiya a hankali a ayyukansa. Kun sa ta'anni ko? Min wa qawli la kal mu'tali, da nace la kal mu'tali ay alladhi la yata'anna fi amali, wanda baya bibiya a hankali ga aikinsa. Ma'anan abyat tutlaqu al-illatu ala ma'nayayn wa hunaka ma'nan thalithun aidan. Akan saki lafazi na illa akan ma'ana biyu, sannan akwai wata ma'ana ta uku. Na farko, anna lafza al-illa jam'uhu ilal kasidratin wa sidra, cewa lafazin illa dai jam'in sa shine ilal, kamar sidra da kuma sidra, wa huwa ma'khudun min illa fulan. Shi kuma illa wanda ke jam'in sa ilal, an ɗauko shi ne daga zancen Larabawa da suke cewa wa illa fulan idza marida, idan ya rashin lafiya, fa yakunu qiyasul maf'ul idan al-mu'all, sai kasance qiyasin al-maf'ul kenan, to sai kasance maza al-mu'all, wa illa yu'allu fa huwa mu'all. ثانيا الحدث يشغل صاحبه عن وجهه أو حاجته. الحدث wani abu da ya faru shine hadath da shi yasa kaga wannan tasha da take batun shayi Al-Jazeera ko ana ce masa al-hadath.
Wato duk abin da yake faruwa a yanzu, alhadath, abin da ya faru yanzu. Na alhadath, wani abu da ya faru a yanzu, yashghalu sahiba, wanda yake shagaltar da wato shi wanda abin ya shafa, an wajihi, daga manufarsa, au hajati, ko bukatarsa. Yana so da yana da buƙata zai je kasuwa, ka gane wajahu kenan, kasuwa yake son tafiya, kuma bukatarsa a kasuwa take, zai je ya siyo wani abu, sai wani abu ya zo ya shagaltar da shi ya kasa tafiya. Alhadathu yashghalu sahibahu an wajhihi aw hajatihi, fayakunu qiyas al-maf'ul minhu hina idhin al-ma'lul. Sai ya kasance qiyasin maf'ulin sa a lokacin zai kasance al-ma'lul, kamar da muka ce idan dai daga lafazin illa ne za a ce ne ya shiga, za a ce ma'lul, fulanun ma'lul ay mashghul. Sumiya ma'lulan idan li'anna al-illata tashghalu bal an-naqid al-bahith hatta tankashifa lahu. Ana ce masa al-hadith ma'lul kenan domin ita illa tana shagaltar da tunani da tintini na makanike na hadisi mai bincike, hatta tankashifa lahu, har sai ta bayyana gare shi. Ai ba zama ba tsayi, ai kiyasa sai da illa ta bayyana gare shi. ثالثا أن لفظ العلة من عله عللا. لفظ العلة ya kasance daga allahu ne alalan. Na faɗe shi haka saboda haka Ibn Malik ya faɗa shi kafiyarsa, allahu ya'uduhu alalan bi ma'ana ash-shawbi ba'da ash-shawbi tiba'an, shine mutum ya kwankwada ya sake sha, ya sake sha. Eh, ka sa ga ta malam, in an daɗe ba haɗin nan ba, ko ba ma taɓa haɗuwa ba, eh, ana kawo ma haka, ka ɗauka kuka kola shi kana haka, sai ka sake, automatically hannunka zai ta koma. Eh, an daɗe ba haɗuwa ko ba ma taɓa haɗuwa ba. Eh, to shi ake cewa ash-shawbu ba'da ash-shawbi tiba'an, jaye da juna. Fa yakunu qiyas al-maf'ul hinaha, sai kasance kenan qiyas na al-maf'ul a lokacin mu'allala, za ce هذا حديث معلل، وذلك لأن العلة لا تنكشف للناقد إلا بعد بحث طويل وإعادة النظر في الحديث. Domin ita illa ba ta bayyana ga shi bakaniki na hadithi sai bayan bincike mai tsawo da sake dubawa, a duba a sake dubawa, a ta kunkumu dubawa fil hadith, a hadith. So wannan kaga wannan su ne ma'ani na illa fil lugha, duk wanda ka fada daga cikin su ya inganta. Sai ta'ariful illati fil istilah, me ma'anar illa a istilahin malaman hadith, wa anwa'uha, me anwa' na illa, wa mabahith muta'alliqatun bi hadha at-ta'rif, da wasu bincike bincike na malamai da suke da alaka da wannan ta'arifi. وهي كما قال الفتى السيوطي مصطلحا في نظمه المحيط: وعلة الحديث أسباب خفت تقدح في صحته حيث وفت. أيضا جيبه وهي كما قال الفتى السيوطي، أي هل كان تعرفها؟ قال الفتى السيوطي مصطلحا في نظمه المحيط: وعلة الحديث أسباب خفت تقدح في صحته حيث وفت، مع كونه ظاهره السلامة، فليحدد المعلم قد رامه، ما ريء فيه علة تقدح في صحته بعد سلامة تفي. وهي كما قال الفتى السيوطي مصطلحا في نظمه المحيط: وعلة الحديث أسباب خفت تقدح في صحته حيث وفت، مع كونه ظاهره السلامة، فليحدد المعلما قد رامه، ما ريء فيه علة تقدح في صحته بعد سلامة تفي. وهي إتا علة كما قال الفتى السيوطي، كما يند مالمي نمي همة السيوطي يفعل لا مش فدي الفتى باوي سوي الفتى شيني wanda yake da himma Ko ɗan shekara 100 ne za a ce masa alfata. Amma ko da ɗan 18 ne baya da himma, wannan shab ne, ba a ce masa fata. Saboda alfata min alfutuwa. Alfutuwa shine yi da gaske. Na'am. Wahiya ita kama qala alfata as-Suyuti, kamar yadda gogan malamin as-Suyuti ya faɗa. Mustalihan, mustalihi bil kasr, yana mai kawo istilahi fi nazmihi al-muhiti, a wannan waƙen nasa wanda ya kewaye, ya kawo duk abin da ake so a kawo na ilmin mustalah al-hadith da abin da yake faɗa. Wa illatu in wannan danga ake wannan. Yanzu kaga shi marubuci ya yi faɗin kawai me illa, tunda yana iya bayanin sauran abubuwa, don ba ya bayanin me illa. To amma yadda ake yi dubawa ce algafa ta ba. Kai da kake kwaɗo, idan ka ga kumi na tafiya amali, to sai ka samu ɗan zaren ka kaɗan rataya, sai a tafi da kai. Eh, haka ake. Kana ƴar keke ka, sai ka ga daf na tafiya, to sai ka ga ya ko wajen hitowa, sai ka ɗan yanke, sai ta liftin ɗinka. Haka ake tafiya. Eh, dubawa ce kawai ta yan zamani. Eh, wato almuhim, kai ƙawata littafin ka ne, a ce za ka yi zance kan ilimi na hadith kamar yadda wancan magabata sun kai. To don haka ma tabbatar da wannan, inda duk suke wata magana sai ka kawo tasu magana. Eh, maimakon ka kawo taka, kaga ka dawa aure kenan tsakanin littafansu da naka. Kuma wallahi takalmin kaza mutu. Eh, mutu kawa ba ko? Eh, to sai ga littafin kai ba ta. Yan dubaru dai ne na yan zamani. Eh, وهي كما قال الفتى السيوطي مصطلحا, yana mai bayanin istilahi na illa fi nazmihi al-muhit, a wannan littafin nasa wanda ya kewaye kuma ya zaga duniya, hantsi daga gidan kowa ke. Yake cewa wa illatul hadith, abin da ake cewa illa ta hadith, asbabun khafat, wasu dalilai ne khafat wanda suke sun boyu, a ɓoye suke, taqdahu fi sihhatihi, wanda yake suna suka ga ingancin hadisi, haifu wafat, duk sadda suka zo, duk sadda suka bayyana. Wato wasu dalilai ne wanda kowane dalili ne za a ci hadisi nan bai inganta ba, dalili ne za a ci wannan hadisi bai inganta ba, amma khafi, a ɓoye su, kuma da an gan su taqdahu fi sihhati, za su suka ga ingancin hadisi, ba za a ci hadisin ya inganta ba da an gan su. Taqdahu fi sihhatihi, suna suka ga ingancin hadisin, haifu wafat, duk lokacin da suka baje, duk lokacin da suka zaike, duk lokacin da suka bayyana. Ma'a kaunihi, tare da kasancewa hadisin idan ka duba zahiruhu salama, zahirin lamarinsa lafiya kalau yake. Iya dubin da zaka ka dubi asani, ka dubi matan, ka dubi isnad, ka dubi matan, ka dubi wasu hadisi da aka wuce wayan za ka wannan hadisi lafiya lau. Kaunihi zahiruhu madha as-salama, amma wa fihi illatu madha qadiha mu'athira. Yace to wannan shakki mai illatul hadith, asbabu, wasu dalilai khafat wanda suka boyi, suke boyayi, taqdahu, kowannen su da an gan shi to zai suka ga ingancin hadisi. Wannan asbab suna suka fi sihhati, ga ingancin sa shi hadisi, haythu wafat, duk lokacin da suka zo ba, duk lokacin da suka bayyana. Ma'a kauni, duk da kasancewa hadisin zahiru salam, zahirin sa ma ya inganta. Falyahdud al mu'alla. To idan haka shi, idan wannan shine illatul hadith, to idan kana son ka ce hada hadithun mu'all, ya zaka yi ta'arifin sa? To falyahdud al mu'alla man qad rama. To lalle mutum ya zo da hadd, ya zo da ta'arifi, ya zo da meaning na al hadithul mu'all, in dai ya nufin wannan. Haka duk wanda ya nufin ya ce wannan shine hadithul mu'allal, to ga yadda zai zo da hadd ɗin shi. Shine ce falyahdid al mu'alla, lalle ya zo da hadd, ya zo da ta'arif min ma'ana ta al hadith al mu'all man qad rawama, wanda duka ya nufin wannan. Idan zancen da aka yi a baya haka yake, to al hadith al mu'all kenan ga yadda zai kasance. Ma yi fihi illatun taqdahu fi sihhatihi ba'da salamatin tafi. Yana al hadith al mu'all shine ma yi fihi illatun, shine hadisin da aka ga illa A cikinsa, ma ri'a fihi illatu, hadisin da haka illa a cikinsa, taqdahu fi sihhatihi, sannan kasance kuma illa ce wadda take tana suka ga ingancin hadisi ba'da salamati, bayan can da kaga hadisin lafiya kalau yake tafi wanda yake zuwa ba'da salamati tafi, bayan lafiya lau kake ganin sa tafi wanda take zuwa. Mun gane ko? Wadih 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 wadih. Kusan tun farko mun faɗi wannan tun da muqaddima da mun ka ambaci zancen malam الدكتور نور الدين عتي yace min annaha sababun khafiyun qadihun fi sihhati alhadith wa dhahiru salamatu min. Ya faɗe shi tun a farko, mun yi bayani shi ko? Na'am. Lughatul abyat mustalihan, mustalihan nan ba mustalahan bane, saboda asali a ce al-mustalah, ilmul mustalah. Mustalihan shi yana mai bada istilah, dan ma istalaha yastalihu fa huwa mustalihun, shi yana bayanin istilahi, wa huwa mustalah, shi aka faɗi istilahinsa. Mun gani da al-mustalih shi wanda ya faɗi yayi istilahi shine al-mustalih. Na'am, ismul fa'il kenan. Al-mustalih ismul fa'il wal mustalah ismul maf'ul. مصطلحا بكسر اللام وهو منصوب على الحالية، أما سنصب عليه بس ماذا؟ حالية على الحال، وهي كما قال الفتى السيوطي، إلا كمان الفتى السيوطي فلاني مصطلحا، أي حال كونه مصطلحا، الهل ينا من بيان اصطلاحي في نظمه المحيط، نظمه المحيط ألفيته التي لم يكتب نظما محيطا في مصطلح الحديث أحسن منه. Wato alfiyarsa wadda ba rubuta wani waƙe wanda ya kewaye ya iya kawo duk abin da ake so ba a musalul hadith, to ba rubuta littafi ahsana ne mafi kyau daga alfiyatu as-Suyuti ba kafin zuwan sa alfiyatu da ya ce shi kuma da yazo kaga yace fa'iqatan alfiyata al-Iraqi fi al-jam'i wal ijaz wat tisaqi. Na'am, kuma haka din ka san mazan koda ka ji sun faɗa kuma za ka abin haka ne. Ya rubuta tsakanin cewa wallahi wannan littafi ba taɓa rubuta yin sa haka ne, haka ne. Ya rubuta al-uqudul juman lokacin da ake ta fama da balaga balaga, ya zo ya rubuta baiti 1000 ya masa shayi, ya ce wannan littafi ba ya shi. Aka ce gaskiya ne ba. Ya zo ga nahau ya rubuta jam'ul jawami. Kasa akwai littafi da malami zai ce littafin jami'i ne, to shi wannan littafin ya kawo dukkan irin wannan littafi, wannan jawami ne, jam'ul jawami fi nahw. Aka ce malami littafi aka ce tukunna ma sharhi na zuwa, sai fi da sharhi hamul hawami sharhu jam'il jawami, yace zuba ta giragizai. Al-Imam Suyuti ya gaji kana nan kana gingada kai dan cuta. Wa huwa al-umdatu fi ad-dahaliz wal halaqat wal jami'at, shine abin da ake dogaro da shi fi ad-dahaliz a zawuka na malamai da tsangayu, wal halaqat da halaqatul ilm, wal jami'at da jami'at. Duk inda ka zo zaure malami zai karantar da kai hadisi, inda masanin sa ne to dole ma kada ma karanta ilmul hadith gun malamin da duk bai kai zan ga maka aiki. Malam babun gwale da zo ne wata magana ba ku gane ta, taƙaice ta ba gane abin da yake nufi. A taƙaice bai muku tafsiri magana shi ita ce da muku tafsiri, ba sabon magana ce na zo muku da ita ba. Kuma haka take duk fannin da za ka karatu na ilimin gun malami, idan ka ga bai karantar da alfiyarsa kai gaba, bai san fannin nan tabawa yake yana kabu kabu. Duk fanni ko da kai ba kai ba, to yanzu duk ka gana karantar da shi. To duk malamin za ka gana karantar da alfiya a fanni, ya san fanni, ya san fanni insha Allah. Sai dai kuma ko kullu zai, amma dai ya san fanni, ba za a ce bai san shi. To kawo hul umda fi dahalith wal halaqat. Halaqat wannan duka yana cikin halaqat. Halaqat galibi masallaci yake yin su, a zo a yi karatu a masallaci halaqat. Wal jami'at da jami'at, jami'a islamiyya, Azhar, Jami'atul Qarawiyyin, jami'atu kaza, jami'atu kaza. Din da ke hadisi wannan sai ita ce umda da suke karatu. Na'am. Rahimahullah. Khafat lughatun fi khafiyat, lugha ce ga maza khafiyat, za ce khafat, za ce maza khafiyat. Wace kalma ce yayin ta? Wallahi yanzu nake ganin wata kalma. Ba zan tuna ba, amma ina ganin wata kalma yayin ta, akwai wasu kalmomi yayin su. Khafa, khafat, a ce khafiyat. Na'am. Wafat, atat, falyahdud, falyahdud, cewa ya zo da hadd, ya zo da ta'arif, ya zo da mim. Amru min al-hadd, wannan umarni ne da aka tsago shi daga al-hadd, wa huwa ta'rif. Shi ma al-hadd shine maza at-ta'rif, shine mim, ma'ana ta abu. Da haka falyahdud, ya zo da ma'ana ta shi al-mu'allim. Ramahu talabahu, yi'a huwa bina'u lil majhul min ra'a ya, bina'u lil majhul ne daga ra'a. Dama asali fi lugha, asalin qiyasi ya a ce yau a, saboda ra'a ake cewa. Shi Ibn Fudi cikin ƙasida shi ya ce wallahu ya'a wa yasma'u, kuma akwai lugha, amma dai galibi yawa ake cewa. Na'am, wanda ke yanda kun ya ce lokacin Qur'ani, wa alladhina kaza ya kaza ya alam tara, haka zaka yi ta gani. To shikenan, idan aka juya insha Allah sai mu tashi abin da shafi ma'ana al-abiyat.